أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa nan masallacin mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Alhadi 16 ga watan 1 miladiya ta 2023, wadda ya zo dare kuma da 14 ga watan Jumada Thani shekara ta 1443. Karatun mu littafin Ar-Rahiq Al-Maktum na Safiyur Rahman Mubarakfuri. Satin da ya gabata mun ɗauko magana akan Ghazwat Khaybar, yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai wa mutanen Khaybara. Mun faɗi cewa Khaybara yanki ne na Yahudawa wanda suke bayan garin Madina. Sun shirya makirce-makirce sosai su ga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da kuma sun sani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne, abin da ma suke jira kenan. Allah ya kalubalance su da cewa sun sani. Allah ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna aba'ahum kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san Annabi sarai kamar yadda suka san ƴaƴansu da suka haifa a cikinsu, kamar yadda suka san iyayensu da suka haife su sarai sun san Annabi. Matsalar shine hasadan min indi anfusihim, ba sa san Annabi, ba za su bi Annabi ba saboda shi ba Yahudi ba ne. Abin da ya kawo su yankin Madina ma suka zauna, da suka samu labari cikin littafansu na Attaura cewa annabin ƙarshe zai fito ne a wani gari ma'abocin duwatsu da kwarurruka. Gari ne cika wannan ka'idar. Lokacin dangin da dam ɗin Saba ya fashe, shin ruwa ne maƙi bayansa. To Allah madaukin sarki da mutane wannan yasa Yahudawan suka baro Saba suka zo dangin yankin garin Madina da nufin annabin ƙarshen tunda a nan zai fito, to suna fatan ya zama su za su haife shi, don su tunaninsu kenan ba za a taɓa yin wani annabi ba sai a cikin Banu Isra'ilawa. Da haka da suka zo inda ya cika wannan ƙa'idojin garin Madina ne, da haka yi suka samu waje, suka yada zango, suka fara noma, suka zauna shekaru dubunnai suna jiran wannan annabi ya fito a cikin tunda sun zo garin sun zauna, tsammanin su za su haifa. To amma Allah madaukin sarki ai ba ka za ka gaya masa me zai yi ba. Allah sai ya kaddari a cikin tsarin Allah annabin zai fito ne a cikin Larabawa. To su kuma shigo ba Yahudi yana ganin Balarabe wani mutum ne ba gidaje, wanda shi bai san rayuwar ma tukuna me bace. Mutum ne wanda a addini abin da ake bauta na Balarabe ya fi na kowa gidadanci. Wanda Banasari ya ce Annabi Isa dan Allah ne, ya jingina bautarsa zuwa ga wani wanda yake jingina shi zuwa ga Allah. Shi Banasarin ya jingina Annabi Isa ga zuwa ga Allah, suka ce dan Allah ne. Yahudawa ma suka ce Uzairu dan Allah ne. To amma shi Balarabe bai da wannan gaba ɗaya. Da haka sai ya je sassaka itace, ya kwaɓa taɓansa, ya kwaɓa dabinansa, ya ce shi ne Allahnsa. Ba ya fankan nan. Na fara ta samura. A iya wannan kawai, bar wancan na bayan in ba su dame ku ba ku. Yau wani ɗin da wannan za su dame ni. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah masarki sai kaddari cewa cikin Larabawan da suka raina cikin su zai fito. Ba wai ba su san shi ba ne, sun sani fa.
To matsalar shine dai, me yasa a cikin irin waɗannan gidadawan mutanen zai fito? Suka ce tunda haka ne, to ba za su imani da shi ba. Wadda a tun a da din, wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, kafin zuwan manzon Allah suna kalubalantan arna mushrikan garin Makka cewa idan annabin ya fito, za mu haɗa kai da mu da ku mu yaƙe, da mu da shi mu yaƙe ku. Haka suke wa Larabawa gori, in annabi ya fito za mu haɗa kai da mu da shi mu yaƙe ku. Tun a wancan lokacin, kafin ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya turo shi, akwai mutanen da kawai kamar su Waraqa ibn Nawfal, Waraqa bin Nawfal dan wannan na Khadija, baffana na Khadija, wanda lokacin da manzo Allah ya fara ganin malaika Jibril aka kai annabi wajensa. To tun a lokacin su da suka ga abin da Larabawa ke bautawa a cikin jazirar su, kwakwalwarsu kawai ta gaya musu cewa wannan abin kai bai kamata ya zama addini ba. Kawai shikenan sai in je in samu itace in zo sa shi gaban ce kuma shine Allah. Abin biya saba wa hankali. To sai suka tafi ƙasar Syria, ƙasar Sham, suka samu baƙaya dini Banu Isra'il, suka samu ɗan guntun abin da ya rage na addinin Annabi Musa da abin da ya rage ɗan guntun guntun addinin Annabi Isa, suka ɗauko suka suna bautan Allah da shi. To shi yasa ma lokacin da Nana Khadija ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsorata game da abin da ya gani, ta ɗauke shi ta kai shi wajen babban, ta ce ya ammi, ta ce ya baffana, ka kula ka ji abin da ɗan uwanka zai faɗa maka fa. Da manzo Allah ya masa bayani ya ce hadan namus, ai wannan shine malaika namus da yaren Ibraniyanci ne, wannan namus alladhi kana ya'ti Musa, ya ce ai wannan shine malaikan da yake zuwa wa Annabi Musa. Da haka ya ga manzo Allah cewa annabta za a bashi, mutanensa kuma da suka kware abotan gumaka za su kalubalance shi. To kaga in har Balarabe da ya tashi tsindim a cikin bautan gunki, kwakwalwarsa za ta gaya masa cewa wannan abin ba daidai ba ne. Tai wanda yake da littafi sauƙaƙe daga sama shi yafi kamata ya san cewa wannan abin ba daidai ba ne. Wannan yasa Yahudawa su matsalar su kawai me yasa annabin ba ɗan su ba ne, kawai shine matsalar su da Allah. Su dai ya zama ɗan su kawai indai ana so a zauna lafiya. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kintsa ya kai musu hari. Zamu tashi da malai yake cewa ittisalul munafiqina bil yahud. Mai magana akan adal jaysh Islami. Tawagar sojojin da manzo Allah ya ɗiba suka tafi Khaibara, manzo Allah ya ce iya wanda suka bi ni Hudaybiya, wanda ake tsammanin za a yi yaƙi ne suka bi ni, mutum 1400 ko kuma 1500, manzo Allah ya ce iya su ne kadai na yadda su bi ni Khaibara, saboda Allah madauki sarki ya tabbatar da za a ci nasara a Khaibara, za a samu ganima, za a samu dukiya, za a samu arziki. Wadda bai bi ni a lokacin da ake tsammanin yaƙi ba, to kuma ban yadda ya bi ni a lokacin da ake tsammanin ganima ba. To manzo Allah ya ɗebi wannan tawagar an tafi. To shine malai yake cewa an samu wani ittisal, an samu wani taimakekeniya tsakanin munafikan garin Madina da Yahudawan Khaibara. Su munafikai sun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shankai, suka isar wa Yahudawa labarin cewa fa ga annabi ya taho zai yaƙe su. Dama ƴan uwan juna ne. A garin Makka arna ne kawai, babu munafiki, babu wani wanda ya ɓoye kafirci a zuciyarsa ya bayyana musulunci a fili. A garin Makka babu, su arnanci kawai suke a fili. Shi kuma garin Madina da yake manzo Allah ya zo da ƙarfinsa full force, annabi ya yi dominating garin. Idan baka musulunta ba ma za ka zama bare ne, wahala za ka sha. To sai suka musulunta a zahiri wasunsu, sai suka ɓoye kafircinsu a cikin zuciyarsu, suna kai wa mutanen garin Makka labarin annabi, suna kai wa Yahudawa labarin annabi. To a nan ma haka suka wa manzon Allah. Sai ma ya ce wa qad qamal munafiqun ya'maluna lil yahud. Munafikai sai suka takarwar gani sosai wajen wa Yahudawa aiki. Shi yasa duk lokacin da ka zauna da munafiki, yana munafurtanka akan wani, to kullun kokarinsa shine ya samu bayani a wajenka wanda zai je ga wancan dan ya faranta masa. Kullum idan matsala ta same ka ya je ya gaya masa, idan abu ya sa ka alkhairi ya gaya masa, dai sai da zai maka makirci. To sai zama Yahuda abin nan su munafikai Sun tsaya tsayin daka wajen yi wa Yahudawa aiki. Faqad arsala ra'sul munafiqin Abdullah bin Ubay ila Yahud Khaybar. Shugaban munafikai shine Abdullah bin Ubay bin Salul, ya aika dan sako zuwa garin Khaybara cewa inna Muhammadan qasada qasdakum, cewa fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nufato inda kuke, wa tawajjaha ilaikum, kuma ya tinkaro ku da yaƙi, fa khudhu hidrakum, da aka ku yi tanadi ku shirya masa, ku ɗauki dukkan shiri da tanadi don tinkararsa. Wala takafu minhu, amma ni ga shawara da zan baku a gudunmuwata, kada ku ji tsoron Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa inna adadakum wa adad wa iddatukum kathira. Dalilin da yasa nake cewa kada ku ji tsoron Annabi, adadinku, dayanku, mayakanku, makamanku, tanadinku na yaƙi ai yana da yawa da yafi nashi. Kuma dama abin da yake ci ba da nasara a yaƙi a tunanin army shine yawan mayaka da makami. Shi kuma musulunci abin da yasa yake ba da nasara a yaƙi shine neman taimakon Allah da kuma tsayawa kan gaskiya da juriya da haƙuri. Shi yasa Allah yake cewa idza laqitum fi'atan fathbutu, idan kun haɗu da tawagan mayaka Allah ya ce ku dage ku tsaya. Wa zkurullaha kaseeran, ku ambaci Allah da yawa. A wani wajen Allah ya ce wasbiru, ku yi haƙuri. In aka tsaya aka yi juriya aka yi haƙuri za a yi nasara. Kamar yadda ka san a kasuwanci abin da yake ba da nasara abu guda biyu ne. A yi gaskiya, iza manzala yake cewa idza katama, idan suka ɓoye suka yi rufe aibi to Allah sai cire albarkarsa. Amma idza bayyana, idan suka yi bayani dalla dalla, kowa ya faɗi aibi, burika lahu ma fi bai'ihima, Allah sai ya sa albarka. Da haka ba tarin kaya a shago ba ne kasuwa, a'a, kai dai ka bayyana gaskiya kuma ka iya strategy kasuwanci, Allah sai ya sa maka albarka. To kaga su a tunaninsu, shi arni a tunaninsu shine yawa da makami. Kuma har yanzu ka kula a duniya, abin da duk arnan duniya suke tunani shine ƙarfin yaƙi kenan. An gane? Nukiliyar kanawa. Kullum ka buɗe rediyo, nukiliya, Iran ta mallaki nukiliya, Rasha ta mallaki nukiliya, China makamin nukiliya, Korea makamin nukiliya, su dai duk labarinsu a nukiliya ya ƙare, saboda ana ganin in kana da shi ko Allah bai yadda ba a tunaninsu sai kai nasara. Ina ruwan Allah, sai ka harba sai ya ki fashewa. Monsa. A'a, a Damaturu lokacin da gari ba kyau, an harba rocket launcher gidan wani mutumi, wallahi ya faɗi ba ko motsi bai ba, soji suka ɗauki abunsu, suka ɗauka. Waye hana shi fashewa? A'a, in Allah ya so wallahi duk sun nuclear duniya sai Allah ya su neutralizing, su yin aiki. Mai sauƙi ne a wajen Allah. Sai Allah ya ce duka su neutralizing, kowanne ya ƙi yin aiki, sai a harba maka ta tsiya. Na ruwan Allah kuma. To shi kullum an rai tunaninsa kenan. Wa qaumu Muhammadin sharzimatin qalilun. Su kuma tawagar da Annabi ya tawato da su shirzima. Dan mutane ne, tawaga ce kaɗan, qalilun ba su da yawa. Azzala ba su da makamai sosai, la silaha ma'ahum illa alqalil, la qalil, ba su ɗauke da makamai sai dan kaɗan. Falamma alima zalika ahlu Khaybara, lokacin da mutanen Khaybar suka samu wani labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam tawagar su ba su da yawa kuma makaman su kaɗan ne, arsalu Kinana bin Abil Haqiq, suka tura Kinana bin Abil Huqaiq wa Hawzata bin Qais da Hawza ibn Qais ila Ghatafan, suka aika zuwa ga Yahudawan Ghatafan, yastamidunahum, cewa dan Allah ku kawo mana ɗauki. Kaga wanda ake cewa suna da yawa, suna da makamai mai yawa, sun fi Annabi da sahabbai yawa da yawan makamai, to me kuma neman makami? Me ne neman taimako a wajen wasu? In dai yawa da makami ne yaƙin, ta yadda za ka gane Ubangiji ne yake jefa wa qadhafa fi qulubihim ru'ba. Allah ne kawai ya jefa tsoro a cikin zukatansu. In ka riga ka tsorata ko ka fi ƙarfin mutum, sai ya ci nasara a kanka. Shi yasa ina sha faɗa, za ka ga wani mutum gashi nan ingarma a jiki da tsayi, gashi nan kyam a waje ɗaya, amma wani ɗan firit hakan nan sai ya ga faɗin kafaɗar da faɗin ƙirjin da murɗewan Moses ɗin da su cika wuyan, Kawai sai ka tsorata, wallahi zai yi naushi ɗaya zaka masa ya fashe da kuka. Wallahi zai yi rago ne, ai shi ƙarfin ba a jiki ba ne, a zuciya ne. Sai ga wani kuma gashin ɗan ƙanƙani, amma Allah masa wata baya ga cewa kashi ɗaya ne da shi ba. Shi ɗaya ne da shi, ba wani kashi ɗaya. Kawai Allah ya bashi juriya ne kawai, a tayi baya gajiya. Eh? Ai babu ai, me ne kashi ɗayan? To dama ina kashin ya zama guda biyu. Shi yasa li annahum kanu hulafa'u yahudin yahud Khaybar. Su Banu Ghatafan suna da yarjejeniyar zaman lafiya da taimakekeniya tsakanin su da Yahudawan Khaybara. Wa muzahirahum alal muslimin, kuma sun yi alƙawarin za su taimaka musu duk lokacin da musulmi suka kawo musu hari. Wa sharatu lahum nisfa thimar Khaybara, mutanen Khaybara suka ce mu kuma muka zo ka taimaka mana, aka yi nasara, muka yi nasara akan Muhammadu da sahabbansa, duk abin da muka noma a shekaran nan. Ya Khaybara tana da lambuna duk yankin Jaziratul Arab ba inda suke da lambunan su, suna noma sosai matuƙa da gaske. Da haka sai zamanto duk wanda aka kira masa abincin Khaybar ya san za a bashi tuwo kuwa. To sai suka musu alƙawarin cewa rabin abincin da za mu noma a wannan shekarar rabi gaba ɗaya za mu baku. Kaga su suna ganin za su ci bilis ai. To amma wannan bilis ɗin fa yana da alaƙa da rayuka ne. Dan idan kuka ɗebo tawaga kuka zo aka yi yaƙin nan, to fa akwai wanda za su mutu. Haka ne? In sun mutu tukuna fa za a ba ku tuwo. To amma da yake su ma suna tunanin wataran za su musu wani taimakon, dole su je su agaza musu. Malici a tariqu ila Khaybara. Ga picture hanyar tafiya Khaybara in ka baro garin Madina. Wa salaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi tijahihi nahwa Khaybara Jabal Asir. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya fita ya tinkari Khaybara, manzo Allah sai ya tinkari ɓangaren da dutsen Isir yake. Thumma ala sahaba'i, sanan daga nan manzo Allah ya hau kan tudun da ake tudun sahaba. Thumma nazala ala wadin yuqalu lahu raji'u. Manzo Allah sai ya sauka cikin wani kwari wanda yake ci masa ar-raji'u. Wa kana bainahu wa bain Ghatafan masiratu yawmin wa layla. Tsakanin annabi da Banu Ghatafan, yanzu manzo Allah yana wadi raje, manzo Allah yana kwarin da ake ce shi kwarin raji'u. Daga wajen zuwa inda garin Banu Ghatafan yake, daga inda manzo Allah yake zuwa wajen tafiya kwana ɗaya ne. Fatahayyat Ghatafan wa tawajjahu ila Khaybara. Su Banu Ghatafan sai suka shirya kyam, suka ɗauki makamansu, aka ɗauki abinci, aka ɗauki dawakai da tanadi, aka shirya, aka nufaci Khaybara. Za a je a haɗu Yahudawan Khaybara, idan annabi ya zo a haɗu a yaƙe shi. Limdadil Yahud, domin ƙarfafan Yahudawa kan yaƙar annabi. Falamma kanu bi ba'd tariq, lokan da suka hau hanya, suna tsakiyar hanya, sun bar garinsu, ba su ƙarasa Khaybara ba. Sami'u min khalfihim hissan wa laghatan, ta baya sai suka ji kururuwa da hayaniya. Allah ne ya shiryo. Abba, idan ka ce za ka yi faɗa da Allah, ai za ka wahalar da kanka, ta ina ma za ka fara? Kamar mutum ne fa ka ce ya rungumi duniya. Eh, oh bishiya? To ka gani Alimadi ya ce ko bishiya aka je ka runguma ai an haɗa ka da aiki. Wallahi faɗa da Allah ta ina za ka fara? Ka duba Namarus da ya ce shi zai iya da Allah. Ana allazi uhyi wa umit. Yace Annabi Ibrahim ne yake kashewa ne ke rayawa. Allah madaukin sarki da ya sai nuna masa buwayarsa, Allah sai ya turo masa sauro ƙwaya ɗaya. Sauro fa ƙwaya ɗaya a cikin jindulla, a cikin sojojin Allah. Idan ana maganar sojojin Allah, kwakwalwarka na zuwa kan sauro? Ai za ka gani shi din wani maino ne ai. Amma sauro ɗaya zo shigan mai hanci ya gigita shi. Ba za ka tausaya mutum ba. Akwai bawan Allah da kunaman kara taɓa shigan mai kunne. Mun san kunaman kara ai. Da ta shigan masa kunne sai wax.
Wannan dankon na cikin kunne ya riƙe kunaman karan. Tana ta ƙoƙarin ta fita, dankon na ya riƙe ta. Ta dinga kunaman kara ba. Yawwa, to ta dinga damun sa. Ita so take ta fita, shi kuma sai da aka bawan Allah ne kasa bacci ya kwana a zaune. Ya rasa inda zai sa rayuwarsa. Kan nan ya buga ya buga da garu. A yi haka, a yi haka, a yi haka. Ka san idan kana ciwon haƙori ko kankare, dogon dare kake gani. Sai gari ya ƙi wayewa da wuri. Sai ka jira ka ja kalla agogo gaba gaba ɗaya shi minti 10 aka yi. Daga ɗazu na har yanzu minti 10 aka yi. Kai kana tsammanin yanzu ɗazu ƙarfe 2, yanzu 3, 4:30 ta yi. An kusa kiran asuba ba, kawai sai gafa duk minti 10 aka yi. Ana kai shi asibiti, da suka fesa masa wannan ruwan da suke fesawa irin da tiye biyu baya. Kunama kana ta fito ya ce Allah a bashi. To kai ne me zaka ce? Zaka ce aka ce a baka ai. Ya kalle ta, ya kalle ta, ya ce kai. To yanzu ke me ya kamata in miki? In kana so ka wuce sai ka wata yara ai. Idan cin naka ta cizi yaro, in ya kama da sai ya cinye ta. To yaro eh mana ba ya wuce ba? Cin naka ta ci yaro ba, cinye ta yake yi. Kawai sai haɗe abin sai ya ce ni ma na rama. Akwai wanda gani sai ya kama ta haka, ya tsinka ta gidan, sai ni ma na cije ta. Yaro kenan kaga ya huce ai. Amma kai kana zaka ji baka huce ba yi. To su Allah madaukin sarki haka yake, yana da sojoji da yawa. Kawai sai suka ji wani hayaniya da wani kururuwa ta baya. Kai ai sai suka yi dama ai ma sun yi wauta ai. Arne ba hankali. Ta yaya annabi yana bayan ku? Ku za ku yi gaba ku ce za ku haɗa abokanan gaban annabi kuma ku ya jira ku yaƙe shi. Me yasa ba zai afka naku ba? Ku kuna ganewa? Kai ne fa mutum zaka yaƙe shi, zaka yaƙi wani ba shi ba, amma sai ya tafi zai yaƙi wanda zai hadda wanda zaka yaƙa ya yaƙe ka, kuma banda wawanci sai ya bar tawagarsa a baya. Ai ka ci bilis ai. Sai ka ce bari ka yi ba kafa. Mafarauci ya ɗauko ya farauto kura, a ya farauto giwa. Da ya ɗauko giwa a ka, yana tafiya sai ya ga fara. Sai yake dabara kar giwan ta faɗa, amma bari ya kawo faran nan da kafa. Sai ya riƙe ya ce alhamdulillah wannan riba kafa ce, giwa a sama fara a kafa. Eh fa, kaga shine riba kafa din ai. Kaga ta riba kafa din. Giwa akan ka ne fara a kafa. To kaga ko ba komai annabi in ya buce ta kan matan su da yaran su ya kama su, ai yayi ba kafa. Ko daga nan manzo Allah ya koma gida ya ce aje a ajiye wa'annan tukunna a dan kwan biyu sai mu kan wayancin su. Aga wa'annan ya tada musu hankali. To da suka ji wannan, fazannu anal muslimina agaru ala ahalihim. To sai suka yi tsammanin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ya killace iyalansu da matansu da yaransu ne wa amwalihim da dukiyoyinsu. Faraja'u, sai suka koma dan su ba dukiyarsu da yayansu da matansu kariya. Wa khallu baina rasulullahi wa baina khaybara. Da suka ce to gaskiya fa mun mai hankali, bai kamata mu tafi mu bar gida haka ba. Mu yanzu abin da ya kamata shi ai ko za mu ba su kariya, taimakon da suke buƙata a wajenmu bai kai taimakon da matanmu da yaranmu da dukiyar muke buƙata ba. Mu kamata ya mu tsaya mu ba dukiyarmu da matanmu da yaranmu kariya. Can ta matse musu. Kawai sai suka bar annabi da Khaibara, suka dawo suka ba dukiyar su kariya, manzo Allah ya wuce. Summa da'a rasulullahi ad-dalilain alladhina kana yaslikani al-jaysh. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira jagororin hanya wanda su suke nuna wa sahabbai hanyar Khaibara. Shi yasa kake ganin ko a soja in za a tafi yaƙi ai ana ba da map monsa, akwai map ai, eh akwai map, za a yi map reading, ce za a yi nan ta nan za ku bi ku shiga ta nan. To akwai a da ana sama delay ne wanda sun kware a sanin hanya, sun kware. Akwai hanyar da ba za a bi ba, akwai kaza, sun kware. Mutum biyu annabi ya ɗauka, mazala sai ya kira su. Wa kana ismu ahaduhuma Husayn, ɗaya sunan shi Husayn, lidillahu ala tariqil Hasan. Yace Husayn, Husayn, ina so ka nuna min hanya mai kyau hatta yadkhula Khaybara min jihati shimal. Annabi ya ce dan ina so in shiga Khaybara ta arewacin ta ne, ai jihati Sham, ke ta ɓangaren Sham annabi zai zo. Li yahula bainal yahud wa bainat tariqi firari ila Sham, saboda Yahudawa in suka juta inda dama za su gudu su tafi shine Sham, dan Madina na nan.
Kaga ba za su yi Madina ba ai, in sun yi Madina sun ga kansu gida. Da haka inda za su yi shine gaba, gaban kuma shine hanyar tafiya Sham. To sai manzo Allah ya ce nan nake so in je in datse. Kun ga dabaran Annabi? Baya Madina ne, gaba kuma Sham. Da haka in ma sun yi Madina, da haka sun kawo kansu gida ne. Amma a je a tare hanyar inda za su samu mafaka shine hanyar tafiya Sham. Manzo Allah ya ce nan nake so ka ta nan nake so mu fita mu je mu tare. Kama yahulu bainahum wa bain Ghatafan. Manzo Allah ya ce to ta can za mu rufe tsakanin su da Sham, ta nan kuma za mu bar mutane su rufe tsakanin su da kas su gudu su tafi. Da haka zai zama rana zafi, an musu both boundaries ta ko'ina a rufe. Qala ahaduhum tariq almuta'addida. Haka sai taho ya kawo manzon Allah hanya. Idan kana tafiya a ƙauye zaka ga akwai, zaka zo wani junction, eh za ga hanyoyi barkatai, eh nan tayi nan, nan tayi nan, nan tayi nan, nan tayi nan, hanyoyi kaman guda 10, amma ga inda suka haɗu, kuma kowace akwai garin da za ta kai ka. Shi yasa in kai batar dare a zamanin da, malamai suka ce an aka yi tafiyar dare, kana iya da daddare ka bata, ka yi tafiyar awa 8 da daddare kana neman garin da kake so ka je, sai ka yi tafiyar awa 8 sai gari ya waye ka gane ashe cewa tun a baya ka yi mistake ɗin hanya. Ba shortcut fa, sai dai ka dawo ka sake ɗaukan sabuwar hanya. To da aka zo wannan ga hanyoyin da yawa. Qala ya Rasulullah, sai shi wannan masanin hanya ya ce ya annabin Allah, hadhihi turuqun yumkinu wusul min kulliha min kulli minha ila al-maqsad. Yace manzo Allah, wannan hanyoyin da wannan da wannan da wannan da wannan da wannan, kowace in mun bi za ta kai mu arewacin Khaibara ɗin. Ba wanda za ta shiga garin Khaibara, kowanne mun kauce wa hanyar da za ta kai mu cikin garin Khaibara ɗin, da wanda za ta kai mu kudu. Da haka in dai arewa muke so mu fita, to wayannan hanyoyin gaba ɗayan su arewa za su kai mu. Kuna ganewa? Abin da yasa ake da wannan hanyoyin saboda matafiya ta nan suke bi su kewaye Khaibara su tafi Sham. Shikenan fa amara an yusammi halahu wahidan wahidan. Annabi to shikenan ga ya mun sunan hanyoyin nan. Suna sawa hanya suna saboda gudun bata. Idan yanzu ka zo ka gagara gane wace hanya zaka bi inda kake so ka je, sai ka tsaya. Idan ka samu wani yazo sai ka tambaye shi ina neman hanya kaza ce. In kana faɗa mai sunan hanyar kawai ya ce ma wannan ce, to kai ka sai ita za ta kai ka zuwa. Ko da kwatance aka maka, kun haɗu wani mutum a wajen fatauci, ya ce ma idan ka zo ka mafraqu tariq inda hanya ta rarrabu, kawai ga mutum ka tambaye shi ina ne hanya mai suna kaza, idan ka bi ta za ta kai ka har garinmu. An gane? To shikenan sai manzo Allah ya ce ga gaya mun sunayensu. Qala annabi sai ya ce ismu wahidan minha hazan. Sai shi mutum ya ce wannan hanyar sunan ta bacin rai. Fushi. Bacin rai da fushi. Fa'aba annabi misu sai ya ce kai, ba za mu ɓaci rai da fushin nan ba. Kar mu hau mu samu ɓacin rai, kar mu hau mu samu fushi. Qala ismul akhir shashin. Ita ma ba zan bi ta ba. Wa qala ismul akhir Hatib. Shi wannan ita kuma sunanta Hatibu. Famtana aminu, manzala ce ka ita ma dai ba zan bi ta ba. Qala Husail, sai ce manzala ya ce wannan ita hanya ta huɗu sunanta Husailu. Fama baqa illa wahidan. Oke, qala Husail. Husail sai ya ce fama marhab, sai ya ce ita ce maraba. Annabi sai ya ce yawwa, wannan maraban ne. Faktara nabi sulukahu, manzo Allah sai ya ce to yawwa ita za mu bi saboda mu sa'a mu je a maraba. Ba'du ma waqa fi tariq, mali ce akwai wani abin da ya faru akan hanya. Akwai abin da ya faru akan hanya. An Salama bin Akwa qala, Salama bin Akwa yake cewa kharajna ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam ila Khaybara fasirna laylan. Mun fita da manzo Allah sallallahu alaihi daga garin Madina, za mu je Khaybara, mun yi tafiyar kwanaki kwanaki. Fa qala rajul min alqawm li Amir, wani mutumi a cikin tawagar tsakanin Khaybara da garin Madina Ya kai kilomita 556. Daga nan zuwa Kano kenan. Dan tazarar da ke tsakanin Makka zuwa Madina ta fi kusa akan tazarar da ke tsakanin Madina zuwa Khaibara. Da nisa sosai. A zamanin da wani lokaci akan yi kwana 12 ana tafiya kan aji. Kwana 12. Mai sauri shine kwana 10. Da haka faqala rajulun min alqaumi li Amir, wani mutumi a cikin tawagar sahabbai da ake tafiya sai ya ce wa Amir, ya Amir, sai ya ce ya kai Amir, ala tasma'una min haniyatik, min hanihatik, ya ce shin ba za ka dan jiyar da mu dan wani abu ba? Hanihat. Al-Hafiz al-Aini a cikin Umdatul Qari sharhi Sahih Bukhari yake cewa hanihatik ai shine shay'un minka, ba za ka dan jiyar da mu dan wani abu daga wajenka ba. Wa kana amiran rajulan sha'iran, shi kuma Amir dama mutum ne wanda mawaki ne, ya ƙware a waƙa. Mutanen da suna da wasu ɗabi'u na a ɗauke mutane kewa. An gane? A ciki akwai waƙa, ana ɗauke mutane kewa da waƙa. Daga baya-baya malamai suka ce akwai tatsuniya, ƙarya ce amma tana ɗauke da darussa. Ya aure za ta yi kwana sai ki je ki gaishe ta. Idan kika za ki gaishe ta nan, ita ba zama za ta yi ta miki dogon bayani ba, kawai za ku zauna ne ta ce miki yana da yayu guda kaza. Da yake matan da ka san ba sa yawo, bayan matan mu ne yanzu ba ne, kanka aure yarinya duk dangin ka ma ka kai ta sun ganta. Da ba a yin wannan. Bahaushe mutum ne mai kunya. To sai mamarsa za ta gaya miki cewa yana da yayu guda kaza, akwai yayar shi wance, akwai yayarsa wance, akwai kanwarsa wance, akwai yayansa wane, ni ma kuma mamarsa ina da ƙanne guda kaza, akwai ƙanwata wane. Sai ta miki lissafi kakaf, babansa mutumin waje kaza ne, yana da ƙanwa kaza, idan ɗan gari ne akwai ƙannansa kaza, ƙanwar shi ɗaya tana waje kaza, duk sai ta baki labari. Ke kuma matar kina riƙewa. Da haka za ta ƙulla zumunci tsakaninki da danginta da dangin babansa. Washe gari ba za ka washe gari sai a ɗauke ki, sai ki zo gidan, sai a haɗa ki da yarinya, sai ta kai ki gidan kakarsa. In yana da kaka ko ta wajen uwa ko ta wajen uba. Ita kuma kaka idan aka kawo amarya, tatsuniya za ta mata. Eh, kana gana ba abin dariya ba? A wannan tatsuniyar za ta ba wa yarinyar ta, da yake da yaran daɗin ana musu aure yara ƙanana ne ai. Zaka samu shekara su 13, su 12. Zai yi wuya a nan a samu wadda aka mama aure a shekara 15 ai, ko baba? Zai yi wuya, ƙasa below 15 ne ai. Duk yawanci 12 years, 13 years yawanci haka da ake wa yara aure. Mace ta girma a ta zaginta a unguwa shi ta kai 15. Eh, za a yi ta zaginta a unguwa, babanta har ya gagara fita sallah masallaci. Allah ana ganin ya riƙe gandame mai yarinya a gidansa 15 tab ai ta girma ai. To sai ta dinga mata a wannan tatsuniya da kaka za ta mata, tana ba ta darussa ne na zamantakewar rayuwa. Eh, za ta ba ta labarin kura da waye, kura ta yi haɗama daga ƙarshe ta ci ta mutu. To tana gaya mata kar ta yi haɗama a gidan miji, kar ta zama marowaciya, an ta zama marowaciya ta zama haɗaman miya, ita kai za ta kai za ta mutu. A rasa mai mata sallah. Kuna ganewa ai? Haka za ta bata labarin gizo da ƙoƙi. Gizo yayi kaza, ƙoƙi ta yi kaza. A ciki akwai darussa da yawa. Ta bata labarin Saifullah, ta bata labarin su kaza, ta bata labarin kaza. A cikin wannan tatsuniyoyin kakar za ta bata darussa da yawa na zumunci, na haƙuri, na juriya, na tsoron Allah. Lokacin babu ilimi, babu aya, babu hadisi, amma dai akwai tarbiyya. Tarbiyyar kuma ta addini ce, amma dai babu ilimin addini. Kun kula? Ga ilimin akwai. Da koko ake kawo fitar da ta kwale mutu. Ta yi ta kuka kamar za ta mutu, ta yi ta kuka kamar za ta mutu. Ai ta ba ta haƙuri, a rarrashe ta, a zama ana mata nasiha. Yanzu yaran yanzu an ma yayin ya aure fa, magariba ta yi, ta shiga ban ɗaki ta yi wanka, ta fito ta zo gaban miro. Za ka ta gidan miji. Eh fa sosai fa masu ɗaura ƙwarai da gaske wallahi, ana ɗaura wata mata na yawa masu ɗaura aure. Idan wai ƙarfe 5 ta tana cewa to ku tattashi ku tafi, Ƙarfe 5 ran wuni fa mijinta zai zo. Ku tashi ku tafi, mijinta zai zo, wai tashi tafi, tashi tafi. La ilaha illallah. Ba dole aifo yara marasa kunya ba. Wani abu da zaka auna ka gane, yaran da yaro sai kwana biyu bai buɗe ido ba. Kun yarda? Da in ya haifi yaro sai ya yi kwana biyu bai buɗe ido ba. Lokacin da ya kwana biyu sai a fara zo ana masa haka, ana masa haka, ana sa mai duhu. Sai dan fara da kaɗan a ce, ah, ya buɗe ido, ya buɗe ido, ya buɗe ido. Yanzu yaron ana haifansa yana nya bakin shi a buɗe da shi a buɗe Allah. Uwarsa idan ta a buɗe, ubansa idan shi a buɗe. Shi ma yaron sai aka haifo shi da matan yanzu chatting, WhatsApp, Facebook, yaro ana haifo shi za ga duk ya san su Facebook su WhatsApp, idan shi a buɗe siral. Kai Allah sarki ya ba mu tarbiyya. Wallahi matan da ai na gaya muku maran nan, ka karanta tarihi ƙasa Hausa ko al'adabin Najeriya ka karanta da Larabci, al'adabin Najeriya, ladab adabin Najeriya, zaka samu mace za a miki aure baki san wa za a aura miki ba. Ni da babu wannan kawai za mu haɗu a masallaci, karfa kai fa ya ce malam a ai gaskiya ne yanzu ai ba ban shirya ba. Ya ce ma eh a to bari canza. Shi wannan matsalar ba mata. Kawai fa za mu haɗa masallaci ya ce malam mun tashi karatu lafiya lafiya ina gajiya ya su lafiya lau. Ya ce malam akwai ɗan magana da za mu sai ce masa to, sai ce malam akwai ta yar wajena da haka na baka, sai in ce to na gode na karɓa. In ya je gida kawai sai ya same ta, sai ce wance eh na miki miji. Ta ce wallahi za ta ce to baba, wallahi alazim za ta ce to baba. Ba zai tsaya na mata bayanin ce a dan wane ne dan wane, babu duk wannan bayanin. Sai samu babanka a yi magana ito a sa wata shikenan, a sa kaka kafin nan kowa ya yi girbi. Wallahi wata biyu uku shikenan na. Haka ne Musa? A'a, idan za ta baka ruwa sai ta tsuguna ta miƙa ma kwano kanta a ƙasa. Idan kana magana ko ɗaga ido ba ta kalle ka ba. Akwai mutumin da ya ce ya zauna da matarsa shekaran su 20 20 suka yi zaman aure, irin wannan auren da aka yi da tsoron Allah, shekara 20 bai taɓa mata faɗa ba. Shekara 20 bai taɓa mata faɗa ba. Sai ta haifo irin yaran zamani, yarinyar ta yi faɗa kullum suna cikin rigima da mijin. Sai take tambayar mama ta, wai mama ni me yasa wai ku ba kwa faɗa da baba, mu kuma gashi muna faɗa? Ta ce zamaninmu da zamaninku daban, tarbiyyarmu da taku daban, wayewarmu da taku daban. Ku kuna ganin kuna da wayewa, mu kuma abin da iyaye suka zaɓan mana sai mu ce to Allah ya sa albarka. Ba gashi ba dai Allah ya mana albarka ba? Ba gashi ba? Kana ga dai Allah ya mana albarka muna ta karatu, ba gashi ba? Ko Qur'an da ake haddacewa da a tsangaya, zaka samu a tsangaya ɗaya duk Laraba sai an yi sauka. Shekara Kano ba ga an yi sauka a tsangaya ba yanzu. To ka gani ba? Mai suna ka yarda? Duk Laraba an dire tsangaya an gwagwa sai an yi sauka. Mutum 10, mutum 5 ka samu a take an wani ya rubuta Qur'ani, ka ga mutum da ya hola masa yana ta rubutu, wallahi Qur'ani yake rubuta. Yanzu rabon da ga mutum ya ɗauko hola ma ya rubuta Qur'ani shekara nawa? Sai na sha. Haba. Ai wani lokaci wayewar bata kama alkhairi bai. Ga dai wayar an samu, Allah ya tsino irin wannan wayewar. Wayewa dai da zaka tunanin an samu connectivity, an samu WhatsApp, an samu Facebook, an samu waye, an samu waye, tarbiyyar mu ta lalace. Ɗabi'un mu ya zama ɗabi'un arna. Shi yasa manzo Allah ya ce na daga cikin mutane wadda za a musu azaba mafi tsanani a ranar kiyama, wanda ya ɗauko ɗabi'un arna ya kawo cikin musulmai. Manzo Allah ya ce ashaddin nasi azaban, wadda mutumin da zai je samo al'adun arna, ya aro al'adun arna ya kawo cikin musulmai. Manzo Allah ya ce ranar kiyama a cikin jahannama yana daga cikin wanda Allah ya ji musu azaba mafi tsanani. Yanzu wayewar shine matan mu ga suna irin wancan wayewar, ka gane ai wayewar turawa muna ganin shine wayewar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa nazala yahdu bil qaum, sai shi wannan Amir sai ya sauka Ya sa tawagar sabon, idan aka ce yahdu shine yas'u, ya sa tawagar sabon manzo Allah a gaba, yana bin su a baya. Idan ya sa su in yana gaban su, ai ga abin da za su faɗa ba da zai faɗa ba lai su ji ba, amma yana baya suna gaba da abin da zai faɗa suna ji. Yace Allahumma laula anta mahtadaina. Yace ya Allah ba dan kai ba Allah ai ba za mu samu ba mu shirya ba mu shiryu ba. Wala tasaddaqna, Allah da ba mu yi sadaka ba. Wala sallaina, Allah da ba mu yi sallah ba. Faghfir li faghfir, Allah ka gafarta mana. Fida'an laka, muna ba da fansar mu iyayenmu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maqtafaina, Allah matuƙar mun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, matuƙar mun bi umarnin manzon Allah, ya Allah mun san zaka shiryar da mu. Wa thabbit al-aqdama illa qaina, Allah in ka kaddara kai bar yaki za a yi, to ya Allah ka tabbatar da digadigan mu, Allah kada mu gudu. Walqin sakinatan alaina, Allah ka jeho nutsuwa a zukatanmu. Idza inna idza siha bina abaina, Allah ya ce Allah idan aka yi mana kururuwa na mu gudu, Allah to ya Allah ka kaddara mu ki guduwa mu tsaya. Wa bisiyahi awwalu alaina, ya Allah suna za su Musa za su hawo kanmu ne da kururuwa, ya Allah ba da jaruta ba. To ya Allah idan sun mana kururuwa, Allah ka ba mu damar tsayawa. Shi bai dama ƙarfin sa kenan. A maganan yaƙi shi baya so ku haɗa jiki da jiki ba, dan shi ba Yahude ko yanka baya so ya gani a jikinsa, matsoraci ne na ƙarshe. Shi yasa kuke gani da a zamanin sahabbai ana yaƙi takwabi ne takwabi, haka ne, jiki da jiki. Ba Yahude ya fara kawo bindiga har baka noke daga nesa, kar a zo kusa. He, yanzu ya kawo su rocket launcher, ya kawo su nuclear, ya kawo su waye, ya kawo su missile, gari ƙasa ci ƙasa kake ga ake harbawa. Shi ba Yahude bai yadda a taɓa jikinsa ba. To dama abin da suke shine farko za su muku kururuwa ne wanda za su rikita ku, sai ku tsorata, sai ku gudu. To shi kenan sun yi nasara. Su ba su a yaƙi, balantana ba aka shi ba, ko yanka baya su a mai. Faqala rasulullah, manzala sai ce min hada sa'iq, man hada sa'iq? Manzala ce waye wannan wanda ya sa sahabbai a gaba? Qalu Amir bin Akwa. Aka ce manzala ai Amir bin Akwa ne. Qala yarhamuhullah. Manzala ya ce Allah ya ji kansa. Faqala rajulun min alqawm. Al-Hafiz al-Aini ya ce wannan mutumin cikin tawaga da ya ce faqala rajulun min alqawm, wani mutumin cikin tawagar ya ce Sayyidina Umar ne. Yace wajabat ya nabi Allah. Oh, Sayyidina Umar yana jin annabi ya ce yarhamuhullah, Allah ya ji kansa. Kawai sai Sayyidina Umar ya ce wajabat, mun sani shahada ta tabbata ga Amir, a wajen zai mutu. Annabi ya ce yarhamuhullah. Shi yasa wasu malamai suke karhanta ka ce wa mutum yarhamukallah ko Allah ko rahimakallah, dan saboda a wannan malamai suka ce manzo Allah gashi ya ce yarhamuhullah, yana zuwa yaƙi ya kashe shi. Sai ka ce laula amtiatina bihi. Sai na Umar ya ce amma kuma sai dai fa akwai kayan ajiyar mu a hannunsa. Annabi ya faɗa, shi mutumin bai ji ba. Ana zuwa filin yaƙi, wa kanu ya'rifuna anna rasulullahi la yasafi al-insani yakhussu illa istushhida. Sun sani in dai manzo Allah ya keɓanci mutum da yarhamuhullah, kawai shahada zai yi, musamman an tafi yaƙi. Waqad waqa dhalika fi harbi Khaybara, kuma hakan ya faru, mutumin ana zuwa yaƙin Khaybar ya mutu. Salma ibn Akwa a nan ya mutu. Abin da ya faru ya mutu shine takwabinsa ne ya ƙwace, yana sara da yake za mu ji labarin farkon shiga Khaybar an fara yaƙi. Da na farko suka ji tsanani yayi yawa, na ƙarshe suka yi saranda. To wannan na farkon da aka fara yaƙa ana kan yaƙin, to takwabinsa sai ya ƙwace a hannunsa. Da takwabinsa ya ƙwace sai ya zo ya sari ƙwaurinsa. Da ya sari ƙwaurinsa sai ya fasa wata babbar jijiya, ya yi overbleeding. Da ya overbleeding a nan ya mutu. Eh, ba ma Yahudawa ba ne suka kashe shi. An gane? Eh. Abu na biyu, nan ba ta malai ce wa bis sahaba'i wa bis sahaba, da kuma a wajen da ake shi mai sahaba min adna Khaybara. Malai ce wannan sahaba yana kusa da garin Khaybara. Sallan nabi al-asra, annabi da ya je wajen sai ya tsaya yayi sallar la'asar. Thumma da'a bil azwat, manzala sai ya ce kowa ya kawo mana guzurin da ya zo da shi. Falam yu'ta illa bis sawiqi, ba kawo komai ba sai sawiq.
Sawiq Balarabe yana yin shi ne, zai samu ga alkama ya nika ta zama gari. In ta zama gari sai ya daka dabino, sai ya haɗa da wannan garin, sai ya haɗa da man kakidi. An gane? Man kakidi. In ya haɗa sai ya busar da shi. Za ga ya ɗan yi curi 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 haka. Idan ana tafiya yunwa ta damu mutum, ko ana yaƙi ko ana halin bulaguro, kawai wannan abin kana son ka ɗan zuba mai ruwa, kawai shikenan man ciki sai ya taso, zaƙin dabino sai ya taso, garin sai ya kumbura kamar garin kwaki. Shine parboil. Asalin wannan shaki ce parboil. Shinkafar da muke ci parboil nan. Ai wanda suka yi waye boarding a nan, waye boarding school, boarding a secondary school ɗinka? Ga mu nan. To yanzu banda tsofin nan ba wanda ya boarding a nan? Kayi ba makarantar gwamnati ko private? Gwamnati. Idan zaka tafi ana dafa ma a gida, ana dafa ma shinkafa a gida a busar ma? Okay, shi ba zai sani ba. Eh, haka ne, babu a lokacin ku, gaskiya ne. Boarding kai?
Akwai taliya da ake ta gida.
Yawwa.
Za a dafa ta.
Eh, sai a busar. Ta bushe. Kana zuwa makaranta ka zuba ruwan zafi kawai ta dahu ba? Barakallahu fi. To wannan abin da ke nema. Eh? Dambun shinkafa? Na hatsi? Parboil ne shi ma?
Ya za an dafa shi a busar ya bushe.
Eh, yawwa, in aka zuba mai ruwan zafi kawai sai dahu ba?
Ruwan sanyi in za ka fita.
Eh. Eh.
Ka rufe gaban ka je an tashi bayan ka zo ya riga ya
Ya nuna? Na'am. Allahu akbar.
Ka zo mu maka suga.
Eh fa, to kaji wata fatawa. Eh fa. To su a da wannan haka suke yi, parboil din shi suke yi. Fa amara bihi fathuriya. Manzala sai umarni ce ayyafa masa ruwa ya jika. Aka yafa ruwa ya jika, fa akala wa akala nas. Manzala ya sa hannu ya ci, sabai ma suka ci. Thumma qama ila maghrib, manzala sai ya tashi domin ya sallar magriba, fa madmada. Annabi sai ya kurkura bakin sa. Dalili saboda gari yana kama baki. Amma ba ina kama baki ba sai ya kurkura baki ba, kamar yadda manzo Allah ya ci nama akuya ya tafi masallaci bai kurkura baki ba. Wa madmada nas, sabai suka kurkura bakin su. Thumma salla wa lam yatawadda. Manzo Allah ya sallan magriba bai sake alwala ba. Thumma sallal isha'a, manzo Allah sai sallar isha'i. Kaga yanzu a nan manzo Allah yayi jam'u taqdim. A lokacin magariba ya jawo isha ya hada su da isha magariba. Da aka share jam'u taqdim, ka jawo wata sallah ta baya ka hada ta da sallar farko. Idan da yanzu manzo Allah bai sallar magariba ba sai lokacin isha yayi, to sai jam'u ta'khir, ya akhar al-maghriba ila al-isha'i. An gane? Manzo Allah ya sallan magariba sai da isha'i. Na uku, walamma dana min Khaybar, lokacin da manzo Allah ya ƙara zuwa kusa da Khaybara, wa ashrafa alaiha, manzo Allah ya leƙa daga tudun inda yake. Qala, annabi sai ya ce qifu. Khaybar na kwari saboda su manoma ne zunzurutu. In dai zaka yi noman lambu ba zai taɓa yiwa ka yi shi a sama ba, saboda ruwan da kake nema zai dinga zuwa daga kogi. Kogin ya kamata ya zama yana sama, shine zai ba wa ruwan daman flow downward ko? Dole sai an samu abin nan sloping, sannan ruwa zai dinga flow. To su Khaibara da yake ma abota gonakai ne, suna ƙasa sosai, sun fi son zama a cikin ramuka don su samu flow na ruwa, a samu sloping ne da ruwa zai dinga saukowa yana shigowa gonannaki. To manzo Allah wa ashrafa alaiha, manzo Allah da samanta sai ya ce annabi ce a tsaya. Fa waqafa al-jaysh, sojojin annabin nan 1400 suka tsaya. Fa qala, annabi sai ya tsaya ya addu'a. Duk abin da zaka yi a rayuwarka, kullum ina faɗa mana, kada ka rina addu'a. Wallahi duk ƙanƙantan abu kada ka rina shi, ka mishi addu'a. Dan abin da kake ganin sa ƙarami zai iya zuwa ya zama maka fitina a dukkan rayuwarka. Amma idan kai addu'a, kai baka san ƙarshen al'amari ya yake ba, Allah sai ya takaita maka bala'i. Idan kana ganin abu ƙarami, ƙaya mutum nawa ta kashe? Ƙaya mutum nawa ta kashe? Kun yarda? Akan ƙaya an yi tiyata. Kana ganin ƙaya ƙarama abu, a ce wani a ce ci biredi ya samu lomar tuwo wadda kamar za ta sa shi amai, wani duk sai yayi, amma sai an yi tiyata za a cire ƙayar. Akwai yarinyar da na sani da ƙaya ta shiga mata makogoro, da ai ta tsautsayin da Allah ya fa yasa tsautsayin da ya same ta, ƙayar ai galibi ƙaya haka take ba ta makale. To ita yarinyar ƙayar kifi ne tarwada, sai ta soki makogwaranta. To shine da aka samu damuwa. Da ta soki makogwaran, kaga duk abin da yarinyar za ta tura, ƙara tura ƙayar za ta yi.
Abin fa da ƙarshe sai ya zama yarinyar ba ta iya cin abinci. Sai ake jin bakin ya fara wari. Da haka ya kai hoto suka gane kai ta soki makogwaro ne. To shine dole sai da aka yi aiki. Kaga ɗan ƙaramin abu gashi ne ya zama fitina. Amma idan kana addu'a karkare na abu. Ko ba fa an ce wai dole sai ka yi sallah ka ji a'a, yanzu na abu ya taso daga hannu. Kai wa annabi, kai wa kai bi Allah. Ka wa manzon Allah salati. Ka roki Allah. Ka sake wa manzon Allah salati. Ka ci da tafiyar, kana tafiya kana yi. Babu abin da zai tada ma hankali. Wallahi karkare dan uwa, duk abin da ka sani a rayuwa ka masa addu'a. Faqala annabi sai ya ce Allahumma rabbas samawati. In baka manta fa annabi fa Allah ya bashi garanti cewa za a shiga Khaibara, za a samu ganima. Allah ya tabbatar da zama a nasara, amma duk da haka manzo Allah sai dai addu'a. Yace Allahumma rabbas samawati, Allah kai ne ubangijin sammai duka. As-sab'i, wanda su bakwai ne samman, wama azlalna, da abin da sammai suka musu rufi, suka musu inuwa, Allah duk kai ne ubangijin su. Kenan da mu da mutanen Khaibara, Allah duk sammanka ne suka mana rufi. Allah ubangijin shidanu, wa ma azlalna, duk abin da suka batar ma kai ne. Yanzu Khaibara ai sun san manzo Allah gaskiya ne, amma shidan ne ya batar da su shidanu. Wa rabbar riyahi, Allah kai ne ubangijin iska, wa ma adraina, da abin da ya Allah iska take tarwatsawa, take rusawa, take daidaita shi, Allah kai ne ubangijin iska. Fa inna nas'aluka khaira hadhihi alqarya, Allah muna roƙonka alkhairin wannan ƙarya, wannan ƙauyen, wa khair ahliha, da alkhairin mutanen cikin, wa khair ma fiha, da alkhairin da ke cikin ta, Allah muna roƙonka ka ba mu. Wa na'udhu bika min sharri hadhihi alqarya, Allah muna roƙonka tsare mu da sharrin wannan alƙaryar. Har yanzu Khaibara, a har yanzu malamai masana har yanzu suka ce Khaibara tana da wani wakma. Har yanzu idan ka je Khaibara ka zauna, bi'ar yanayin garin, yanayin kawai yankin wajen, zai yi ya ka je ka ba tare ka yi rashin lafiya ba. Sai ka zauna ka jima jikinka zai saba, saboda wani gari ne wanda yana da kawai haka yake shi garin, in ba su ba wanda yake zama a garin ma. Eh, da haka shi yasa manzo Allah yake ce Allah ka tsaye da sharrin wannan garin, wa sharri ahliha, da sharrin mutanen garin, wa sharri ma fiha, da sharrin abin da yake cikin ta. Aqdimu aqdimu bismillah, manzo Allah ya ce ku je kusa da sunan Allah. Kawai sabai suka fara gangarowa. Aljeshi islami ila aswari Khaybara. Allahumma salli ala Muhammadin. Na so mu shiga amma sai yana da tsawo. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama yanzu za mu tashi inda ga sojojin musulunci ga ganuwar garin Khaibara, tana za mu tashi kawai ga annabi ga katanga Khaibara za su shiga. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.